Wannan sunna ce ta ɗan adam. Duk mutumin da bai gode wa ɗan adam ba, ba zai gode Allah ba. Abin da nake so mutane su fahimta, idan har aka yi maka ba sai an mun ba. Domin in har aka yi maka gobe aka yi wancan, ni ma na san za ta zo kaina. To amma abin da yake damun mutanenmu, sai ka ga wai shikenan dan ni ban samu ba ko dan ni ba a yi mun ba shikenan ba a yi ba. Wanda duk abubuwan nan da muka yi muna da shi document, ba wanda zai ce yana Kano ta Tsakiya inda yana bibiyar social media ko yana bibiyar siyasa ko yana bin gidajen rediyo ya ce bai san me muke ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Madugu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ana.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba ya yi takwas.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Nura Mai Ƙarfi, babban mataimaki na musamman ga sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga. A kwana-kwanan nan akan jiyo hadimai na takwarorin ku 'yan majalisar dattawa, musamman kudu da arewa, sukan zo su faɗi wasu al'amura na bajinta da jagororinsu ko kuma wakilan nasu suka yi musamman a yankinsu da kuma a ciyar da al'umma gaba. Kwanan nan an ji kun yi shiru. Babu wani abu a ƙasa ne da kuka kawo al'umma zuwa yanzu, ko dai kuna ci gaba da karɓan ƙorafe-ƙorafensu da buƙatunsu ne domin ku miƙa?
To alhamdulillah, ai ba za a ce an ji mu an yi shiru ba, domin ko ba komai ana jin mu ana ganin mu. Domin takwarorin namu to suna suma iya bakin ƙoƙarin su, amma ina gaya maka abin da muka yi, mun yi abin da ba a taɓa yi ba. A shekara ɗaya mun yi empowerment kusan guda uku, wanda mun raba babura kusan 300, mun raba motoci wajen 30 da wani abu, mun raba kekunan ɗinki ga mata wajen ƙwaya 700, mun zo mun raba injinan taliya, wannan da taliya wanda ba adadi, ƙarewa ake a ɗauko a baya, mun raba taki ga manoma a wannan recent shekara ɗayan da muka yi. Mun yi abubuwa dai wanda in ka ban minti 30 ma ba zan iya faɗar su ba. Wanda ko babu komai mun zo mun gina ajujuwa a makarantu daban-daban, local government 15 ɗin nan ba inda ba mu gina ba. A wani local government ɗin ma mun yi block biyu, wani mun yi uku, mun zo mun yi renovating, mun ƙirƙiri makarantun islamiyya, wasu suna da filaye mun giggina musu, mun zo mun gyara masallatai, mun gina masallatai, mun yi abubuwa ga su nan da dama wanda yanzu haka akan su muke.
Amma idan ka ce kamar kun yi abin da ba a taɓa yi ba, me kake nufi ne ka buɗe wa mutane su fahimta?
Abin da nake so na gaya maka, an yi, ina ganin tun daga 99 zuwa yanzu an yi sanatoci. Idan ka zo na ce maka an yi sanatoci, ina so in gaya maka an yi sanatan da ya yi abin da ya kamata. Misali wajen doka, wajen ƙudiri, motion, ya yi abubuwan da babu wanda ya yi. In ka kalli, tsaya ka ji, tsaya mana ka ji, tun da aka fara Kano ta Tsakiya.
Tun daga sanda aka fara sanatocin Kano ta Tsakiya?
Saboda abin da nake so na gaya maka, duk sanatocin da suka je, wala Allah wani sun zo a majority, ga su nan dai, amma shi ya zo a minority, shi kaɗai ne sanata ɗan adawa daga jam'iyyar NNPP wanda yake samun matsin lamba. Amma duk da hakan, hakan bai hana shi ya yi abubuwan da ido zai gani hannu ya taɓa ba. A jiya jiya nan ina ji in ka kalla za ka ga akwai bill da ya kawo na a wannan Federal University of Agriculture ta Kura. An yi third reading kuma alhamdulillah an yi nasara.
Bayan wannan fa misali, kasancewar a baya fa akwai sanatocin da aka yi har tsabar son su taimaka al'umma har rabon kayan miya aka jiyo suna yi a wasu ɓangarorin, ga waɗanda suke masallatai a can majalisar saboda a riƙa tunawa da su.
To
Ko a hanya haka za ka ce ko kun yi abin da wani bai taɓa yi ba?
mun yi abin da ba a taɓa yi ba mana, tunda misali ka zaɓi sanata ne ya raba kayan miya ko ka zaɓi sanata ne ya zo ya gina masallatai? To mu mun yi abin da ya kamata kuma mun ƙara. Bayan mun zo mun gina a masallatan, muka zo kuma muka yi doka. Gaya mun sanatan da ya kawo university ko secondary school ma wadda babu ita ya ƙirƙira, gaya mun. Mu kuwa mun ƙirƙiri primary wanda babu su. Mun zo a police station guda muna nan za mu gina ta. Ofishin civil defense muna nan za mu gina saboda tsaro.
Akwai abin da ake cewa wasu ayyukan ma a Kanon ta Tsakiya duk gwamnatin jiha ba kwa yin komai, musamman ɓangarorin a kawo tallafi a ɓangaren abin da ya shafi wahalar ruwa da ake fama da shi da sauransu.
Wahalar ruwa da aka yi fama da ita a jihar Kano, Ai ina ganin mu muka buɗe, domin mu muka fara gyara boreholes da sababbin halls da boreholes da muka yi. Mun gyara sun fi guda 100 da wani abu, kuma sababbi mun yi su ma ba adadi, wanda yanzu haka a cikin yin su muke. Wanda a last year na zo nan na yi program, ɗan kwangilar da muka ba yake wa Ali Commander ya zo nan ya yi program akan matsalar ruwa da muke fama da ita, wanda muka ba wa coordinatocin mu ma na local government 15 dama su je su duba inda ake da matsalar ruwa su kawo mana, inda suke da buƙatar gyara mun gyara, inda ake da buƙatar sababbi mun yi.
Amma akan ji fa wasu daga Kano ta Tsakiyar nan na kokawa cewar su fa har yanzu wakilcin Hangan nan kamar ji suke ba yi yake da gaske ba, saboda wasu al'amuran ma sai dai su ji wa maƙota.
Eh to, ai siyasa ce, kuma ina so mutane su gane Kano Central kusan rabin Kano ce, local government 15. Ƙuri'ar da muke bayarwa in ka haɗa sauran local government ɗin ba sa iya ba da ita. Saboda haka a nan population yake, kuma wannan sunna ce ta ɗan adam. Duk mutumin da bai gode wa ɗan adam ba, ba zai gode Allah ba. Abin da nake so mutane su fahimta, idan har aka yi maka ba sai an mun ba, domin in har aka yi maka gobe aka yi wancan, ni ma na san za ta zo kaina. To amma abin da yake damun mutanenmu, sai ka ga wai shikenan dan ni ban samu ba ko dan ni ba a yi min ba shikenan ba a yi ba. Wanda duk abubuwan nan da muka yi muna da shi document, ba wanda zai ce yana Kano ta Tsakiya inda yana bibiyar social media ko yana bibiyar siyasa ko yana bin gidajen rediyo ya ce bai san me muke ba.
Yanzu a wannan wakilcin naku an ci shekara sama da 2 ana shirin a fara wani yaƙin neman zaɓen ma misali a koma, kana ganin za ku iya samun damar karɓar wani tikitin na ƙara tsayawa takara ku yi nasara?
To alhamdulillah, yanzu in muka ce za mu tsaya wa zai iya, waye zai ja da mu, waye zai iya da mu? Abubuwan da muka yi, wa ya taɓa tunanin a Kano ta Tsakiya za a mu samu sanatan da amma ba wannan ba, mu kullum abin da muke faɗa shine wannan takara ma da muka zo muka yi, ai ba zuwa muka ce ko ta mutu ko ai rai za mu yi takara ba. Takara Allah ne ke ba da ita. Saboda haka lokacin da ake ta rigingimun takarar, mai gidanmu yana Saudiya, ya tafi ibada, aka kira shi aka ce ya zo, da aka ce ma sai da ya ɗan ja, amma da Allah ya zai gashi ya zo ya yi abin da ba a tsammani. To kuma ni na yi imani da Allah, mutanen Kano ta Tsakiya mutane ne akilai masu tunani, sun san me ake.
Amma
Sanata mutum ne dattijo ɗan mutane. Sanata dai kaga ba riga bace matsalarsa, ba mota bace matsalarsa, ba abin da Allah bai masa ba. Kuma ina gaya maka, inda a ce mai san abin duniya ne, da ya zama sanatan nan kullum ba za ka ga yanzu ban taɓa ganin sanatan da ya zo. Muna da tituna kusan guda 11 a local government 15 wanda muka yi a baya, wanda yanzu za mu zo musu.
Amma ai wasu ayyukan an ce wai duk ba shi yake ba, ɗansa ya sa yake jagoranta.
A to kuma wannan ai fahimta fuska. Ɗan adam ko kuma shi ɗan adawa ai baka rasa shi da abin da zai faɗa. Amma ya zaka ce ba shi yake ba? Duk ayyukan da kaga an je an buɗe, mu muka je muka buɗe shi. Kuma duk ayyukan da aka yi da yawan su muna nan constituency office nan aka zo aka kawo mana ƙorafi, muka kalla, muka kai, ya duba ya ga ya cancanta. To ko ɗan nasa ne yake zama masa a majalisar ma? Shi yake zama a majalisa, shi yake ayyukansa. Wannan dai kawai ɗan adawa ne, baka raba su da abin faɗa. Ka san shi ɗan adam kullum maƙiyinka a ko ruwa ka faɗa sai a ce ka tada ƙura.
A matsayinka na ɗan Kano ta Tsakiya wanda a iya cewa a wannan tsarin gwagwarmaya taka ta gidan Hanga zuwa yanzu akwai mota da ka tsira da ita misali, ya za ka ba shi maki misali idan aka ce kai retin wannan wakilci naku misali a cikin shekara 2 da wani abu?
Na'am. Na'am. Na tsira da mota, to yau ya fara ya bani mota 2010, ka lissafa shekara nawa. Sanata ya mun abin da ya fi mota. Saboda kowa ya tsaya in gaya maka, kowa ya sani, duk mutumin da ya sani ya san ni ɗan kasuwa ne.
Ana ganin ko
Da yawa mutanen da suka sani ma an fi sani na da Nura Bali. Ni ɗan kasuwa ne tun 96 nake kasuwar Ƙofar Wambai nake sayar da takalma. Kuma ina ga tsaya in baka labari, a 2003 lokacin yana sanata, 2004 shi ya nema mun dila a kamfanin Mustali.
Amma an ce wai shi ya fara baka ma.
A lokacin wa yake da dila? Dila ne ni a kamfanin Mustali nake ɗaukar takalma tun 2000, tun 2004 to date. Kaga ko ni yanzu an bani mota ko mota ai ba wani abu ne. Ya mun abubuwa da dama, ya bani jari, ya mun ba abin da bai mun. Kai alaƙa ta da shi ta zama alaƙar ɗa da uba. Duk abin da ka san uba yana wa ɗa, wallahi ba abin da bai mun ba. Ban taɓa zuwa da matsalar wani ba, ba ta abu ba.
Yanzu kana so ka ce kai ma ƙafar ka ƙafar Sanata Rufa'i Sani Hanga kenan.
Ya har sai na gaya maka ma. Ai ba ma ƙafa ta ƙafarsa ba, duk inda ka ga sanata kawai ka ƙaddara ina wajen.
Menene saƙonka ga al'ummar Kano ta Tsakiya?
A saƙona ga al'umma ta ƙarshe shine ina kira musamman ga mu matasa. Ya kamata mu gane, ya kamata ya zamana Mun dinga haɗa, ka san duk matsalar da yawan matasan mu da muke samu ake ta wannan adawar da ƙiyayya shine an ɗauki siyasa kurum ba a sana'a. Ita kuwa in har mutum zai zama yana siyasa baya sana'a, ko kuma yana siyasa baya aiki na gwamnati ko wani abu, bai da security, to dole ka ga da yawan mutane ƙyashi ya shiga, zaka ga adawa ta babu gaira babu dalili. An wa wancan, an wa wancan, shi in ba a yi masa ba shikenan. Wannan abu yana matuƙar mai da mu baya. Ina kira ga matasa, ya kamata mu dage da sana'o'i, mu dogara da kanmu. In ya so ita siyasa ra'ayi ce da aƙida. Idan ka shigo ta zaka zama mai ra'ayi, zaka zama mai ra'ayi, zaka zama mai aƙida. Kuma kamar yadda dai still dai in ɗan dawo baya nake gaya maka, shi mai girma sanata duk mutanen da suke tare da su abin da yake koya musu yadda za a yi iyo a kamo kifi. Da yawan duk ba wani mutum da ya zo da wata harka ko zai zo da wata harka da zai amfana ko zai abin nan bai shiga yayi ruwa yayi tsaki ya amfana ba.